Da kuke kallo a koda yaushe. A yau gani ga Mamman Bashir Ɗanliti kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a kowane lokaci akan harkar wasannin damben gargajiya a ƙasar nan Najeriya gabaki ɗaya kamar yadda kuke kallo. To ciyaman, a wannan lokaci dai za mu ce a jiya wato mun wayi gari cewa a jihar Kano mun ga kun yi zaɓe na ciya lady a jihar Kano, wato ta mata. Bayan wannan zaɓe na ciya lady kuma again ranar Lahadin nan da ta wuce ta jiya, wato mun ga cewa kun yi gagarumin ajo na gaba bakwai baya bakwai a wannan lokaci. To jiya a ciyaman mun ji a bayananka kamar yadda kake yi a filin dambe. Kuma mun ji bayanan naka da kake yi duk duniya ta ji, mun ga 'yan dambe ka ba su kuɗi daban-daban a ambulan a wannan lokaci. To amma kuma a ƙarshe mun ji kana wata magana kana cewa wai tattalin arzikin 'yan dambe, cikin tattalin arzikin dambe ya karye. To ciyaman, kamar yaya wannan muke so ka wa duniya jawabi na wannan tattalin arziki da ya karye?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani mun yi zaɓe na chair lady a jihar Kano wanda duk Najeriya ba wanda ya taɓa yin wannan zaɓe na chair lady, kuma 'yan kallo mutum 1,100 da wani abu sun yi zaɓe. To alhamdulillahi mun samu ci gaba a wannan wurin kuma an yi shi lafiya, an yi da ƙuri'a lafiya, an ƙare lafiya. Jiya kuma mun yi taro na Bahagon Sani mai maciji da ya yi high goal scorer da kisa 71, kuma an yi masa ajo a nan gidan. To da ka gani an ba da wannan kyaututtuka wanda muka yi maleji ne muka zo muka yi. Da mun yi maleji ɗan abin da muka samu na harkokin zaɓen ciyalai da sauran mene shine muka kukuta muka samu muka sallami waɗannan 'yan dambe da suka zama zakaru a 2021 kamar yadda muka saba. To kuma ba mu ba da mashin ba saboda da muna ganin mashin muke bayarwa. To amma abin da ya sa mu sha ba da mashin ba, ya tattalin arziki da dambe ya riga ya kare.
Ciyaman, ka ce tattalin arziki ya karye. Mun ga cewa kamar sauran ƙungiyoyi a Najeriya na dambe, kamar mu ce especially mu ɗauko Katsina, jihar Katsina, mun ga cewa wani zubin suna wadaƙa da kuɗi su ba 'yan dambe, su tara 'yan dambe su sa musu damben kuɗi kaza a yi, kuma mun ga cewa kuɗi ga su nan ana ganin su a ƙasa a fili, kuma mun ji ciyaman yana cewa tattalin arziki ya karye.
To gaskiya ne mana, idan ƙarya ne a tambayi ɗan Sokoto. A shi ɗan Sokoto hauka yake. Ni ɗin da kake gani na nan a nan jihar Kano. Akwai wanda suka zo suka saso da Katsina suka ce mun zo karɓi gidan damben jihar Katsina. Ai ɗan Sokoto baya iya biya masa buƙata, baya bi. To wane irin biyan buƙata ne baya iya musu? Dambe tattalin arziki dambe ya karye. Ko tattalin arzikin dambe ba abin da za a samu a dambe balle a ce za a yi arziki. A dambe. Dambe club ne. Kamar yadda ka san ana ɗaukaka raini club, ka san kuɗi za ka kashe masa ko? Za ka yi suna. Za ka yi suna duk duniya ta san ka. To kuma in ba dagewa kai ba club ɗin sai ka ji an ce ya wargaje. Club nawa ya wargaje na dambe a Najeriya? Club nawa ya wargaje na dambe a Najeriya? Da haka shi ɗan Sokoto wahala yake yi. Amma mutane ba sa gane, kuma yana ganin kamar cewa ba wahala yake ba. Idan shi wani abu ne ya zo mu yi ƙalubale da ni da shi a jihar Kano. Kuma in gaya masa cewa in gaya masa tattalin arzikin dambe ya karye. Kuma har abada zai ta yin dambe ne yana yin wahala, ana mai hasada yana wahala, kuma ba zai samu komai ba.
To ciyaman, kamar
Ƙarshenta ma albashinsa da wani ɗinsa zai tafi a wurin.
To ciyaman, kamar yadda muke ganin yake cewa yau yashi ya sa wa kuɗi, yau an sa tsakanin wane da wane da wane da wane. Ko kana ganin cewa wannan misali ba wai wadaƙa yake ba, ƙoƙarinsa ba ne misali yake ta wannan wadaƙa yake sa kuɗi? Muna ganin cewa
Ba wani abin da yake, ba wani abin da yake samu. Wahala ce kawai yake yi. Kullum zai dinga ganin tunanin cewa zai samu, gobe ma zai samu, jibi ma zai samu, kuma zai samu ba. Ina gaya maka kai ɗan Sokoto kana ji na kuma kana saurare na. Idan kana da wani ƙalubale ka zo jihar Kano a tara masu YouTube. Mu zo mu zauna da su, mu feɗe masa tambar daga birin sa har sa ya gane cewa wahala yake yi ana zagin sa. Wahala yake yi ana ganin cewa a'a baya ƙoƙari. Har wani zai zo ce wai ai ni yanzu jihar Katsina wai in zo in yi dambe. To ni yanzu me ba sani a dambe ba?
To
Ba abin da ba sani a dambe ba. Kuma har yanzu yana magana wai shi jami'a ce, wai karamar jami'a ce da jami'ar da babu komai a cikin ta. Jami'ar da ba ko sisi.
A to ciyaman, akwai 'yan dambe fa.
To akwai inda ba ko kuɗi ne? Ina kuɗin? Ka gaya masa yanzu yana ji na yana saurare na, to ya zo mu yi ƙalubale da ni da shi a nan jihar Kano. Ya san da cewa kuma ku 'yan jarida ku taru. Ya san cewa sai ya shekara 15 ko 50 bai samu kuɗin dambe ba.
To ciyaman, a hirar fa da shi ɗan Sokoto muke da shi, mun ji cewa ya gaya wa duniya cewa yana da niyyar cewa wannan sabon shekarar 2022 duk duniya ta zira ido, lalle lalle tsakanin Mamman Bashir Ɗanliti da shi ɗan Sokoto dole za ku gyara dambe, a dawo a dinga ci, a ci gaba da dambe, kuma a dinga samun abin da ake samu a dambe. Kuma mun ji kana cewa wahala ake sha, ciyaman.
Za mu gyara dambe. Amma ni abin da nake so ya tabbata, shi mai ilimi ne.
Gaskiya ne.
Yana da karatu da Arabic da boko da komai. Kuma abin da ya karanta maths ya karanta. Maths ya karanta. To amma tun da shi na ce masa a harkar dambe akwai sauran maths. Ya zo jihar Kano ko kuma ni in je jihar Katsina mu tare da ku. Mu karanta cewa maths ɗin da yake lissafin nan, maths ɗin da yake lissafin, mutane suna mai yana ganin wahala, yana jinin suna jin yana jin daɗi ne, kuma shi yana shan wahala. Yanzu in yawa samu magana da ya je ya ɗauke. Sai ya je ya ɗauke, ya ɗauka yana da wani kuɗi.
Kamar yaya?
A ɗauke mana alala ganin kamar ya tara kuɗi. Akwai wanda zai ce min ai ɗan Liti yana so ka zo ka zuba dan ba Katsina, billahi lazi la ilaha illa ana cinikin miliyan 3, miliyan 4. To ni za a gaya wannan dan ba?
To kai ciyaman misali, to kana ganin wannan miliyan 3, miliyan 4 da ake faɗa faɗa ne a baki koya?
Ka bari yanzu ɗan Sokoto yana ji na, ya zo in ya isa ya zo mu ƙalubale ni da shi. Ni kare buri ni da shi. Mu ta kuma yan jarida kuma ba zai zo ba sai da duka masu YouTube na Najeriya suna da.
A ciyaman,
na'am. Wannan magana nake magana, akwai wata hira da ji ta ɗan Sokoto wanda yake magana cewa zai haɗa kan ƙungiyoyi a zauna don a gyara dambe. To gaskiya dai a nan wurin yana ƙoƙari, yayi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Amma ina so in gaya masa cewa tunda shi mai ƙoƙari ya zo ya gyara kan ƙungiyoyi ne, kuma ya san cewa an haɗa tafiya ɗaya ɗaurin ki ɗaya. Amma ba za ka gane cewa in za ka gyara, ka tabbatar da gyaran da za ka yi akwai tattalin arziki a wurin. Ya duk gyaran da za ka yi idan babu kuɗi a wurin, ba za gyaran ba zai yi ba. Ko wani na neman ya zai samu na cefane. Wani ya zai samu na masara. Ko ba gane ba. Wani na ganin cewa a haina dannan wani tukuna zan samu arziki. To ya zo jihar Kano mu zauna da shi.
To.
Mu ƙalubale da shi, mu feɗe biri har wutsiyarsa. Duk duniya kuma a sa live. Duk duniya kowa ya gani. Ya san nawa ne ake kashewa a dambe. Daga wata 2 zuwa wata 2 nawa ake kashewa a dambe. Sannan kuɗin da suke shigowa shi na yin dambe. Kuma dambe gida na cika. Kuma kowa na dambe, Ali Zuma na dambe, Aminu Goza kowa na dambe. Amma ya ga cewa nawa ake kashewa a dambe, nawa ne ke shigowa a dambe. Sannan sai ƙoƙarin ya zai ta bullo zai iya gyara. Ba wanda baya son gyara. Baya son gyara.
Gaskiya ne.
Babu abin da muke tunani cewa gyara sai ka san tattalin arzikin nan, idan ka sai gujiya, ka sai gyaɗa, ya za ka fidda fankon, me za a yi da fankon, me za a yi da wannan abin da ke kai, ya za a yi da gyaɗar, ya za a yi da man gyaɗar, ya za a yi da kulikulin.
To amma ciyaman, shi yana ganin cewa idan ku ƙungiyoyi kuna haɗuwa kuke wannan gyara, kamar kun gyara 'yan damben ne.
Shi ne cewa ba na ƙi ba magana gyara da ake taso. Ai tafiyar da ake yi, kuma tafiyar da yake yi, tafiyar da ake gabaki ɗaya, ba a san ma wace irin tafiya ce ake ba. Tunda yanzu duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya ka zo ka ci mai ka bai mata naira miliyan 1 kashi da dambe, ba zai fita ma da ita ba.
Babu kenan, ciyaman.
To ina take? Idan kuma ya ce ƙarya ne, ya zo mu zauna ni da shi. Tunda yana ƙoƙarin ya gyara. Ya zo mu zauna ni da shi, ya buɗe live. Kowa ya gani, ya ga tattalin arzikin da ake, ya za a yi kuɗin su shigo. Ya za a yi kuɗin su fita. Duk abin da ka sani a duniya idan babu kuɗi a cikinsa, ko ba gane ba, babu tattalin arziki ba zai yi ba. In ya muri ko wani yare ba zai taɓa yin wannan sana'a ta ba. Saboda me yasa? Sana'a ce wadda ta wahala ce. Ana wahala sai dai a samu na cefane a gida. Amma kun ƙarya ne ya zo. Ni abin da zan iya cewa kenan. Kuma da yake cewa maganar ritaya, in yi ritaya, zai yi tara aikin gwamnati, zai dawo ya zo ya buɗe ƙungiyar dambe. Ni ba na masa fatan wannan wallahi. Ina masa fatan idan ya yi ritaya ya je ya samu wata ƙatuwar gona ko gidan gona, ya zuba kaji da talo-talo da abin da ya zama sa. In an sai kaji ya samu kuɗi. Ni da
To ciyaman, kana ganin in ya to misali ya tinkaro damben gabaki ɗaya, ciyaman, ba riba kenan?
Ka je ka sashi ya zo jihar Kano ya ƙalubale.
To.
Ya zo ya sashi ya zo jihar Kano mu zauna da shi.
To.
Nan ne za ka gane kai ka baka san ma me a cikin damben ba. Damben, sirrin damben da ake, abin da ke cikin damben baka sani ba. Kila ma in ya zo za a yi ga wani abu wanda kuma wasu ƙungiyoyin da suke ƙoƙarin su dambe ma za su ce wannan to ya za mu bullo wannan masu ilimin harkokin. Ni abin da zan ce kenan.
Wato ya zo dai a yi zubaban ƙwarya.
Ya zo.
Wato ciyaman, idan ya zo aka zubaban ƙwarya, wato wasu ma wanda za su ƙara ɗaukar wani karatu a gefe wanda ba su san da shi ba.
Aminu Goje ya sani. Bambarewa ya sani.
Ali Zuma ya sani. Fiyalo ya sani. Shi ma ya sani. Amma mantawa suke yi, Musbahu, Allah ya kai mu ranar. In dai zai iya zuwa, ka gaya masa shi ɗan Sokoto in ya isa, ko in je Katsina ko ya zo jihar Kano, ga masu YouTube, kowa ya zo.
To shikenan.
Ai live.
To shikenan ciyaman, insha Allah Rabi Sokoto zai ji wannan saƙo naka a wannan lokaci.